Ne ya nemi ya bashi ɗansa, wato jikan kenan, zai koya mai kasuwanci a wata jiha. To ya bashi ɗan nasa, yanzu kuma sai ya masa waya suna Lagos, yake cewa da shi yaron nan fa yanzu ya lalace, baya ma biyayya gare ni. Idan ma na ce zan aike shi sai ce nawa za ka biya ni? Ya ce to yanzu shi ya rasa yadda zai yi ga yadda mahaifin nasa kakan ɗan kenan ya mai da yaron. To aika zai a dawo masa da ɗan ko ko ya kamata a daga nan zai dinga masa addu'a, ko ya rasa da yadda zai ɓullo wa lamarin tunda mahaifinsa ne ya karɓe shi.
Ai siyasa zai masa ko? Ai sai bambami ko ce shi ne lalace mi dawo mun da shi in sake horar da shi kamar da ake horon doki. In ya hori sai in dawo maka da shi. Hawan da zai dawo da shi in gama horar da shi. Tun da ya zama haka ni zan lallasa shi in tankwasa shi. In ya tankwasa shi ya daidaita, in kana son ka sake karɓarsa shi kenan. To in ya dawo shi kenan sai ta addu'a Allah ya sa ya bar masa shi. Shi kuma ya ƙoƙari ɗin wajen tankwasa shi da kuma roƙon Ubangiji, domin canja mutum akan hali aiki ne. Gara a baka dutse ko irin wannan al'amudin a ce da farce ka sassaƙe shi, ya fi sauƙi akan canja ɗan adam akan halinsa da son zuciya. Shi yasa Annabi alaihi wasallam suke da ƙima, suke canja ɗan adam daga abin da yake koma wani daban. Wannan aikin ba ƙanƙanin aiki ba ne. Saboda haka sai ya nemi taimakon Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya lalashi mahaifin, ya dawo masa da shi, yi masa tarbiyya. Shi kenan. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Algata malam, dangane da irin wannan alkhairi da Annabi alaihi salatu wasallam ya yi mana, mu kuma me ya kamata mu yi masa?
Allah ya faɗa mana ba a Ƙur'ani, la as'alukum ajran illa al-mawaddata fil qurba. Za ka ɗau kuɗi ka ba Annabi ne alaihi salam yanzu? Ka so al'ummarsa, ka ji tausayin al'ummarsa. In kana da harka ta arziki, ka zama ka ciyar da masu ƙaramin ƙarfi, ka taimake su. In abin sayarwa ne, ka zama mai sauƙi, mai rangwame. Da ba shi ne kirarin Alhaji ba ƙasar Hausa? Sai alhajin Allah, sai mai sauƙi da rangwame, mai kyauta, mai sadaka. Shi ne shirin alhazai ai. Shi ne abin da za a dinga yi wurin kyautata mutane. Duk abin da ka san za ka yi sai amfani da shi, ka yi shi da nagarta. Kar mutum yi wa al'umma Annabi alaihi algus, kada zai yana ƙin su, kada yana toshe musu hanyar arziki, kada zai yana yin hasada ga al'ummar Annabi alaihi salam. Ya zama al'umma yana santa, yana jin tausayinta, sannan yana taimaka mata. Wannan shine abin da mutum zai yi. In kai haka Annabi alaihi salam zai so. In kuma al'ummar ta yi maka wani abu mara daɗi, ya haƙuri, yafe, kai afuwa. Domin in ba kai afuwar ba, ran ƙiyama in ta zo kamo shi za a yi sai an karɓi haƙƙin. Annabi alaihi ko shi ba zai ji daɗi ba, domin shi ba zai so ɗaya a cikin al'ummar sai faɗa bala'i ba, sai ya fidda shi. To tun kafin a kai ga wannan daman, kafin a zo ma ka yafe saboda shi alaihi salatu wassalam. Wannan haka ake. Sannan mutum dukkanin mu sani Annabi alaihi da mutum uku ya zauna a rayuwarsa. Ya zauna da kafirai, to Allah ya sa ba ma ciki, Allah ya kiyaye mu. To ya zauna da munafukai, Allah ya sa mu ba su wani. Sannan ya zauna da muminai. Amma su munafukai yanda suka zauna da shi shine ba da zuciya ɗaya ba, a baki suke nuna ƙaunarsa. Idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. A baki yana tare da Annabi alaihi salamu, amma duk zagon ƙasa da abin da zai hana addinin ci gaba yana ciki. To sai mu auna yau wuya muke. Muna irin wannan siffar a baki muna tare da Annabi alaihi salamu, ko kuwa a zuci muna wani abu, kuma mun zo aikace aikacen mu wani abu muke daban. Muminai kuma su ne da zuciyarsu da bakinsu da gabarsu da gaske suke yi. A nan Kano mun san limamin ya rasu, kowa nan ya san shi, hafizin Ƙur'ani ne ko masani. Ɗansa ya tashi neman aure bai ba shi shawara ba, sai ce Sharifiya zai aura.
Ya zo ya gaya masa ce ai ka furta kuma magana ta fi ƙarfi na. Da baka furta ba ne ka ce shawara kake nema ko ka auri Sharifiya ko da sai in baka. Amma tun da ka ayyana to kuma linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, dole in baka. Amma kuma in ka yi tun da kai baka san me kai ba kuma ni zan kare ka. Tun daga ran da ya aure ta, sirikin limami ne a Kano. In lokacin yin wankanta shi yake zuba ruwa a bokiti ya kai sabulu da soso, ya koma can yawan gidan ya tsaya hana kowa yawo a nahiyar. Sai ta gama ta shiga ɗakinta ta gama ya koma ya kwashe, sannan ya buɗe ƙofa ce ko na mutu haka za ka yi.
La hawla wala
Shi ne ƙimar Annabi alaihi a gurinmu.
Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah.
Ba na jin in banda yara 'yan shekara 3 ba wanda bai san shi ba. Sunansa ne ba zan faɗa ba. Haka yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To, amin. To, Allah ya taimake mu dai. Allah ka hore mana ƙauna ta gaskiya, hore mana ƙauna ta gaskiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam. Allah ya saka da alkhairi. Akwai.